Bismillahirrahmanirrahim. Akwai ƙura. Babi na 10. Yallaɓai, na tabbata kawai ni mu tafi can ofis ɗin naku sai a yi maganar a can. Nan duk suka shirya za su tafi. Wani yayan Aisha ya ƙaraso da motarsa, shi ne ya ce wa 'yan sanda su je zai kawo su yanzu. Shi kuma Habib da Khalil suka tafi. Ziyada sosai ta sha mamakin taurin kan da Atine ta yi mata, sai dai tuni ta shirya yacce za ta yi maganin Atine. Za ta nuna mata tsakanin tsohon hannu da sabon hannu akwai bambanci. Za ta bi a sannu ta gano duk wani shiri na Atine a cikin unguwar, kafin ta fara yaƙi da ita, don ta ga tamkar duk ita ce take iko da matan unguwar. Kuma a take ta fahimci rashin shirinta da su Fa'iza saboda ba sa tare da ita ne. Sai wajen 9n dare sannan aka kashe kes ɗin su Fa'iza, a hakan ma don sun saki kuɗi kuma sun ɗauki nauyin ɗinke wa Anty Atine goshi da siyan magani. Duk sai da suka ba ta kuɗin sannan suka taho gida. Sosai Innar Fa'iza ta tsorata da ganin yacce Atine take, nan ta shiga cewa Khalil, "Khalil, ko dai za ku tashi daga unguwar nan don wannan matar gaskiya ba ta da hali. Ina jin tsoro kar ta yi wa Fa'iza wani abun tunda na ga ba ta son ta." Khalil ya yi murmushi sannan ya ce, "Ba komai Inna, ki kwantar da hankalinki, insha Allah babu abin da zai kuma faruwa." Da ƙyar ya lallaɓa Inna ta haƙura ta nufi gida. Su ma gida suka taho kowannensu ransa ba daɗi. Aisha duk wasu mintuna sai ta yi tsaki saboda takaici, don ta tsani abin haushi. Duk duniya ba ta son ƙazafi, ba ta yi abu ba a ce ta yi. Fa'iza kuwa tuni ta fara tunanin mafita da za su kuma bi a kan Anty Atine, don tabbas in har ba su tashi tsaye a kan hakan ba wata rana za ta yi nasarar raba su da mazajensu. Tabbas wannan unguwa ba ta yi ba ko kaɗan. Haka kowanne da abin da yake saƙawa har suka ƙaraso gida. Ita ma Anty Atine tare suka taho da Lawisa bayan ta sha ɗinki a goshi. Sai da suka tsaya a hanya suka yi siye-siyen kayan ciye-ciye sannan suka nufo gida. Bayan sun iso sun zauna sun fara cin gasasshiyar kaza, Lawisa ta dubi Anty Atine ta ce, "Wai wannan sabuwar amaryar da ta tare na ga ɗazu tana maganar wai ita ce ta ji miki ciwo, ya gaskiyar abin yake?" Anty Atine ta yagi cinya ta cika mata baki ta ce, "Da gaske take ita ce ta ji min ciwo, sai dai abin da ya sa na ce su ne saboda ina so in kawo ƙarshen rashin kunyarsu." Lawisa ta kalli Anty Atine sannan ta ce, "A yadda na ga mazajensu tamkar ba su damu da abin da ya faru ba, sannan kuma wannan sabuwar amaryar sai kin yi shiri sosai a kanta." Anty Atine ta ce, "Wannan ba wata babbar matsala ba ce saboda na ga 'yar shaye-shaye ce, zan samu mazan unguwar nan a yi mitin a kanta, tashinta ba zai yi wuya ba." Lawisa ta jinjina kai don tana ganin idon Ziyada ta gano ta fi Anty Atine tijara da sanin kan duniyanci. Jin ta yi shiru ya sa Anty Atine duban ta sannan ta ce, "Ni wallahi shegun yaran nan sun fi tsaya min a gaba, ina so ki bani shawarar yacce zan kuma ɓullo musu, tunda kin ce kin ga mazajen nasu ba su damu ba." Lawisa ta yi jim sannan ta nisa ta ce, "Ni a ganina kawai ki rabu da su zai fi sauƙi." Anty Atine ta kalle ta sannan ta ce, "Lallai Lawisa, har kin manta wace ce ni akan cika burin da na sa a gaba? Wallahi sai na farraƙa tsakanin Fa'iza da Aisha, sannan kuma duk na kashe musu aure shegu." Shiru Lawisa ta yi don ta san halin Anty Atine a kan son a girmama ta, ba abin da ba za ta yi ba. Washegari, Aisha ta sha faɗa sosai a wajen Habib, har kuka sai da ta yi saboda takaici. Bayan fitarsa ta nufi gidan Fa'iza, bayan ta tabbatar da Khalil ya fita. Tana shiga ta samu Fa'iza zaune tana karyawa. Aisha daga shiga ta sa wa Fa'iza kuka. Da sauri Fa'iza ta miƙe ta tare ta tana faɗin, "Lafiya, me ya faru?" Aisha ta ce, "A gaskiya ba zan yarda da abin da matar nan ta yi mana ba. Ba ki ji faɗan da Habib yau ya min tamkar zai mare ni." Fa'iza ta zaunar da ita tana goge mata hawayen idanuwanta, sannan ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, kar ki saka damuwa. Na san da ciwo abin da ta yi mana, dole abin ya dame mu. Ni dai a ta ɓangarena Khalil har yanzu bai ce komai ba, amma na san zai yi magana dole, don na san halinsa. Sai dai ko mai zai ce na shirya wa jin hakan, tun da ba yadda za mu yi. Batun Atine kuma tabbas ba ta yi a banza ba, don sai mun rama abin da ta yi mana." Aisha ta kalli Fa'iza idanuwanta na zubar hawaye sannan ta ce, "Ta ya za mu rama abin da ta yi mana bayan kin san wace ce ita?" Fa'iza ta ce, "Kar ki karaya, mu kai ta ƙara gun Ubangiji. Tabbas na san zai bi mana haƙƙinmu. Sannan kuma zan sa Baba ya kuma sauke mana Alƙur'ani, sannan a rubuta mana shi sai mu sha. Insha Allah komai zai zo mana da sauƙi."
Sosai Aisha ta ji hankalinta ya kwanta, don tabbas tana jin shawarar Fa'iza sosai tana yadda da ita. Bayan kwana 2, Ziyada ta shirya tsaf ta ziyarci gidan Fa'iza. A lokacin Aisha ita ma tana gidan, sun girka dambu suna cin abinsu. Ko da Ziyada ta buga gida Fa'iza ce ta miƙe ta je ta buɗe mata. Ziyada ta dubi Fa'iza tana murmushi sannan ta ce, "Zan iya shigowa?" Fa'iza duk da a tsorace take sai ta ce, "Me zai hana, bismillah." Matsawa ta yi ta ba Ziyada hanya ta shigo sannan ta maida ƙofar ta rufe. Sannan suka shigo cikin gidan tare har falo. Aisha ta kalli Ziyada wacce ta yi wa kanta mazauni a kujera two-seater. Ita ma Fa'iza zama ta yi kafin su fara gaisawa da juna. Bismillah suka yi wa Ziyada, ta ce ta ƙoshi. Bayan wasu mintuna Ziyada ta gyara zama tana duban su sannan ta fara magana. "Ina so na yi muku tambaya game da waccan shu'umar matar. Na san daga yacce na ga tana ƙulla muku sharri jiya, na san tabbas akwai wata a ƙasa. Wannan ciwon da ke goshinta ni ce wacce na ji mata shi, saboda ta shiga sabgata." Nan Ziyada ta kwashe komai da ya faru ta ba su labari. Dukansu sai da suka jinjina maganar Ziyada kuma suka kalle ta, suka kuma tabbatar da abin da ta faɗa. Fa'iza ta shaida wa Ziyada komai da ya faru tsakaninsu da Anty Atine tun farkon tarewarta a unguwar. Ziyada ta yi murmushi sannan ta ce, "Ina so ku zuba ido nan da kwana 2 za ku fara ganin abin da zai faru a unguwar nan. Na muku alƙawarin sai na kawo muku ƙarshenta a unguwar nan." Fa'iza ta dubi Ziyada tana murmushi sannan ta ce, "Allah ya ba ki sa'a a kan ƙudurinki na alkhairi, amma ki bi ta a hankali don Iblishiya ce." Ziyada ta miƙe ita ma tana murmushi sannan ta ce, "Duk iblisancinta ba ta kamo ni ba, ku dai ku jira za ku ji yacce za ta kasance. Na bar ku lafiya, sai zuwa na biyu." Ta ya fito Fa'iza ta rako ta har soro sannan ta koma. Yau tun sassafe su Anty Atine suka tashi da jego. Murja amarya ce ta haihu, don haka tuni gidan Murja ya cika ya batse da 'yan ƙungiya. Ko da dangin Murja suka iso abin ne ya ba su mamaki, ganin gidan Murja a cike tamkar ana suna. Anty Firdausi da yake dama ta san za a rina shi ya sa ko a jikinta, sai dai tabbas ta ƙudurta a ranta duk shegiyar macen da ta tanka mata a cikinsu, to kuwa ba za su kwashe lafiya ba. Yacce suka ɗora babbar tukunya a gidan Murja duk wanda ya zo barka sai ya zaci yau ne suna. Dangin mijin Murja tuni suka fara ƙusƙus a kan abin da suka gani. Ita kanta Murja abin sai da ya razana ta, don tun kafin ta haihu Mustapha ke yi mata ƙorafin ba shi da kuɗi, ga shi dama yanayin garin sai hamdala. Don haka ko da ta haihu ya auno shinkafarsa kwano 5 ya ajiye, sai ya auno masara da kuma taliya leda 10 da fulawa. Ya samu Murja ya shaida mata, a kan su yi maneji har zuwa ranar suna. Sai ga shi yau tun rana ɗaya da haihuwa su Anty Atine sun gingima babbar tukunya a tsakar gida, tamkar yau ne suna. Shiru tai sai faman nazari Murja take, sai ga aike daga Anty Atine wai ta ba da 2,000 a siyo musu nama ko kifi a sa a abinci. Wata yayar Murja da tun zuwanta take ganin abin nasu wani iri, jin Murja tana cewa wacce aka aiko a ce ba ta da 2,000 sai dai 1,000. Can ta kuma dawowa sannan ta ce wai ta ce kin san dai yacce dokar ƙungiya take. Murja ta ce to wallahi ba kuɗi ne a hannuna su yi haƙuri ko zuwa gobe ne. Ta anshi 1,000 ta fice ta bar Murja da jin wani irin takaici. Tabbas yanzu ta yi da na sanin shiga wannan shegiyar ƙungiyar ta Anty Atine. Firdausi matar yayanta ita ce ta shigo ɗakin ta samu Murja ta ce, "A gaskiya Murja wannan rayuwar da kuke ba ta da tsari ko kaɗan. Yanzu mijinki yana fama shi ne kike so ku ƙarasa shi." Murja ta kalli Anty Firdausi ta ce, "Ya zan yi tunda ina cikin ƙungiyar? Ni kaina yanzu nake da na sanin shiga ta ƙungiyar." Wani tsaki Anty Firdausi ta ja tana cewa, "Ai kaɗan kika gani tunda kika biye wa tsoro. Wannan shinkafar da Mustapha ya auno kwano 5 duka suka dafe ta. Bayan sun gama kowacce ta kawo kwanonta aka zuba mata, sannan suka tafi gidajensu da zummar sai yamma za su dawo. 'Yan uwan Murja ma ƙarshe tukunya suka bar musu. Suna fita Murja ta sa kuka tana faɗin na shiga uku, na lalace, yanzu me zan ce da Mustapha? Yayan Murja da ta ga maƙuluwa ta dubi Murja ta daka mata tsawa tana cewa, "Ai tun farko da kin shaida mana kina da wasu dangin da za su zama, da ba mu wahalar da kanmu ba. Wannan cin mutunci har ina? Muna cikin gida amma an maida mu wasu banzaye. Komai a ce maƙota ne a gaba saboda tsabar ba mu da amfani." Anty Firdausi ta nisa sannan ta ce, "Ki yi haƙuri Anty Suwaiba. Wallahi tun farkon Murja tana amarya da na zo sai da na nuna mata illar shiga wannan ƙungiyar.
Nan suka yi ta yi wa Murja faɗa, ciki kuwa har da dangin mijinta. Murja kuwa banda kuka babu abin da take saboda takaici. Nan ta ce, "Kawai ina so mu tafi gida, bayan suna sai a dawo da ni." Anty Suwaiba ta dube ta sannan ta ce, "Ba inda za ki je wallahi, kina nan. Ai ba wani ɗan iskan ne ya saka ki shiga ƙungiyar tasu ba. Zan kuma samu Mustapha na gaya masa komai da yake faruwa." Kuka sosai Murja take don ta san halin Anty Suwaiba in ta fusata. Ziyada tana ta bincike a kan Atine ba tare da Atine ta sani ba. Wajen ƙarfe 4 Ziyada ta nufi gidan Atine. A lokacin kuwa Atine ana zaune ana lissafin kuɗi. Sallama Ziyada ta yi, Anty Atine ta amsa ciki-ciki tana duban Ziyada. Can kuma ta miƙe tana faɗin, "Me ya kawo ki gidana ke kuma?" Ziyada ta yi murmushi sannan ta ce, "Zuwa na yi in ba ki haƙuri a kan abin da ya faru tsakaninmu. Sannan na ga duk unguwar nan kowacce mace ke take yi wa biyayya. Shi ne na zo kaina bisa wuyana ki yafe min abin da na yi miki. Kuma daga yau ni ma zan zama cikakkiyar 'yar ƙungiyarki. Duk abin da ake buƙata zan yi da jikina da aljihuna." Anty Atine ta yi wani shu'umin murmushi tana cewa, "Da wa ya gaya miki? Ai duk macen da ke son kwanciyar hankali a unguwar nan shi ne ta yi min biyayya." Ziyada ta ɗago tana duban Anty Atine tamkar ta shaƙe ta, sai kuma ta yi wani murmushin na za ki gane da wa kike. Haka Ziyada ta zauna Anty Atine na ta kafa mata dokokin ƙungiya, ita kuma tana ji. Sai yamma suka fito tare suna ƙoƙarin shiga gidan Murja. A lokacin Murja ta yi dabara ta auno garin tuwo da kuɗin da wani abokin Mustapha ya zo barka ya ba wa jariri. Ai kuwa ko da suka shigo nan suka yi ta surutun wai ta ya za ta haɗa su da tuwon gari, bayan ta san dokar ƙungiya ba haka yake ba, ko da tuwo za a yi sai na shinkafa. Su dai dangin mijin Murja tuni sun kama hanya sun yi gida, ita ma Anty Firdaus tuni ta shirya ta tafi. Anty Suwaiba ce ta zauna tunda ita ce za ta kula da Murja. Sai dai tunda su Anty Atine suka shigo ta shige ɗaki gudun kar ma ta zauna a tsakar gida su samu matsala. Bayan sun kammala tuwon kowacce ta ɗiba suka bar gidan. Ziyada wacce take kallon su ɗaya bayan ɗaya sai ji ta yi Anty Atine ta ce mata, "Wai me yasa da na ce ki je ki ɗauko kwano a zuba miki tuwo kika ce a'a?" Ziyada ta yi murmushi sannan ta ce, "A gaskiya ban damu da cin tuwo ba shi ya sa." Atine ta yamutsa fuska sannan ta ce, "Tuwon ma ai kala-kala ne, don ko ni wannan tuwon ba cin sa zan yi ba." Sai da suka ƙaraso ƙofar gidan Anty Atine sannan suka ja tunga suka tsaya. Anty Atine ta kalli Ziyada ta ce, "Gobe in Allah ya kai mu za mu yi taro a gidana, saboda kowa ya gan ki ya shaida ke ma kin zama ɗaya daga cikinmu." Ziyada ta ce, "Shi kenan ba damuwa, Allah ya nuna mana goben." Nan suka yi wa juna sallama a kan sai da safe. A can gidan Murja kuwa, tuwon da suka yi kwata-kwata bai yi daɗi ba, kafin ka ce wani lokaci har ya fara jiƙewa. Anty Suwaiba ta dubi Murja ta ce, "Ki kalli irin banzan tuwon da suka yi miki, wannan mutanen wallahi kika biye musu kwanan nan za su kashe miki auren." Murja ta yi shiru don ita tunaninta a yanzu ba zai wuce gobe ba yacce za su kasance da Mustapha, don ta san ba ta isa ta tunkare shi da maganar ya ba ta abinci ba, ga shi Anty Suwaiba sai faman faɗa take mata. A haka Mustapha ya shigo cikin gidan da leda a hannunsa. Nama ne ya kawo ɗanye mai yawan gaske ya ba wa Anty Suwaiba a kan ta dafa wa Murja ta ci. Ɗakinsa ya nufa. Nan Anty Suwaiba ta kalli Murja tana cewa, "Yanzu ga shi can ya dawo har tunani nake ki kai masa tuwon can wallahi, don yana ci zai zata ni ce na yi wannan ɗanyen tuwon." Murja ta ce, "Akwai sauran abincin rana kawai bari a ɗumama shi sai in kai mishi." Sai a lokacin Anty Suwaiba ta ji wani sanyi, don wannan abin kunya ne a ce an kai mai wannan tuwon, zai dinga ganin ta a wacce ba ta iya komai ba. Washegari, tuni Anty Suwaiba ta dafa naman da Mustapha ya kawo, kafin ya fita daga gidan har ta ɗibar masa ya ci, sannan ta kwashe a kula ta kai wa Murja. Tuni ta yi wa jariri wanka sannan ta kai wa Murja ruwan, ita ma ta yi ta gyara gidan tas ta kunna turaren wuta. Fa'iza tun da ta tashi da safe take jin jikinta wani kala, ga wani zazzaɓi da ke ƙoƙarin rufe ta. Duk yacce ta so ta yi ƙoƙarin gyara gidan kasawa ta yi. Khalil ya dube ta sannan ya ce, "Wai lafiya kuwa na ganki a wannan yanayin?" Fa'iza ta ce, "Ba na jin daɗi ne, ga shi yanzu zazzaɓi na neman rufe ni." Khalil ya ce, "Maza ki tashi mu shirya sai mu je asibiti ko?" Fa'iza ta ce, "Ba sai mun je ba, akwai paracetamol zan sha yanzu." Khalil ya dube ta sannan ya ce, "Kin tabbata in kika sha za ki ji sauƙi?" Ta yi murmushi ta ce, "Insha Allah." Nan ya ɗauko mata paracetamol ya ba ta sannan ya shirya ya fice. Yana fita wayarta ta shiga ƙara. Tana dubawa ta ga Aisha ke kiranta. Tana ɗagawa bayan sun gaisa Aisha ta ce, "Yanzu muka tafi asibiti ni da Habib, saboda jiya ba mu yi bacci ba, zazzaɓi mai zafi nake, ga shi kuma ina ta amai."
Fa'iza ta ce, ina jin dai ko mun samu ƙaruwa ne. To Allah ya sa mu ji alkhairi.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.